America ta yake Taliban a Afghanistan, amma yau Taliban ne suke ruling Afghanistan. America ta yake ISIS a Syria, amma yau ISIS ne suke ruling a Syria. America ta yake Al-Qaeda a Iraq, amma yau Al-Qaeda ne suke ruling over Iraq. Hakan nan mu ma a Nigeria, if we are not careful, Boko Haram will rule over us idan har mun bar America ta shiga cikin wannan sabgan abun. Na san cewa a lot of us, wayansu daga cikin mu Christians, suna nan suna murna akan cewa, oh, Donald Trump zai zo ya kawo end to Islamic terrorism, kaza kaza kaza. But bari in gaya muku, babu wata kasa a duniyan nan da America ta taba ta shiga ciki ta invading in kasan nan wanda har kasan ta gama lafiya. Karshen everything yana zama destruction ne, wato situation in citizen in kasan yana dawo yana zo na worse more than da. To kar mu bar kanmu mu falling under the same problem, all in the name of, oh, Islamic me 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 me. In kun gan kaman karya ne, yanzu haka ku tashi ku applying for American visa, ku gan ko za a baku domin sunan ku John ko sunan ku James. Ba son mu suke yi ba, abun da yake kawo su daban. Duk wannan abun politics ne, natural resources dinmu ne suke dubawa. So suna so su using religion so that su samu su ruɗe mu, su luring dinmu mu yadda da su, so that su samu su shigo kasan mu su taking abun da za su iya su yi taking. Karshen ta a zuwa bar mu da Boko Haram su zo na in charge. A lokacin ne za mu gan asalin genocide, za mu gan asalin massacre. Kun ga yanzu hakan nan ba muna nan very very free a Nigeria, muna jin daɗin mu, you can stay anywhere. By the time America sun zo sun gama nasu sun tafi, to ina so ku san cewa ko zuwan coci ma sai ya gagare mu. Musulmai za su fama, Krista ma za su ji jiki, kowa ma zai ji jiki.